Inda kuke makotaka da shi, bari mu ɗauka nan Maru saboda kila kuna makotaka ko Anka. Misali dai Anka, sai a ce su za su jirgi ko sun same ku na biyu ko na uku. Ko da suka zo su sun zo cikin kayansu na harama da ake hajji, ihrami kenan. Kai da kai kwana biyu ka zama ɗan birnin Makka, ko ka samu ka ƙara wanka ka je ka sa ɗawafin ka, ka yi umara, ka yi ɗawafi da su? Tambayar da suka kenan, malam.
To idan babu wani jagoran da zai jagorance ka zuwa masallaci, wani lokaci akan sa wasu, amma abin da za ka lura da shi ba kowa zai iya yi maka wannan aiki ba. Misali, sai dai in na dole gare ka, nan ba ƙaramin aiki ba ne. Amma idan akwai na dole gare ka, ko kuma idan mutum yana da matsala, wanda yana da matsalar ciwon ƙafa ko yana da me, to su akan samu sai a kira waliyansu ma waɗanda suke tare da su, ya ce su zanna tare da su, in sun ɗan samu sauƙi su je da su da baya. Don shari'a ta yi rangwame kamar wanda ko da an ka isa Makka ya gaji ƙwarai, rashin lahiya ya taso, to jinkirta ɗawafin zuwa gobe, an yi rangwame, illa dai yana nan cikin haramar shi. To irin wannan ne kaka iya cewa wani ku tafi, amma dai almuhimmu ka tai tare da tawaggarka wadda kuke tare. Sai in an rasa ko kuma sun tsere maka, to ba laifi ka samu wani ya jagorance ka ya je ya gwada maka kai ɗawafi.
Kamar tambayar shi tana da abin nan kamar harshen damo. In na fahimce shi kamar hukunci, tunda shi ɗawafil qudum ko ɗawafil umra ɗawafi ne na rukuni na aikin hajji, wajibi ne kafin a yi ɗawafil ifada ko sauran ibada da za a yi, sauran ɗawafai da za a yi na nafila. Ban sani ba shi ko yana nufin cewa ɗawafi tunda zai yi magana ya sa harami ya koma, yana iya sa ya samu wani lada. Haka nufi? Ya wato shi ka nufi.
Abin da ya yi bisa ga dokar da an ka fitar, kuma su da sun ka fitar da wannan doka don a sauƙaƙa ma alhazai. Inda mutum ya san da wahalar da aka sha idan an je ko ka shiga ku yi ɗawafi, to da yanzu sai ya ce Allah saka musu da alkhairi da sun ka sa wannan doka cewa in ba mai umra ba to ba mai shiga cikin wannan ƙofa da ƙasa. To ka koga idan mutanenmu sun dawo kuma suna ɗaura ihrami suna shiga kamar yadda an kai ta yi bara, kaga har yau dai matsalar da aka so a kawar to kuma za ta dawo. Kuma kusan mu ne ɗaya kayan haka da niyya. Sauran alhazai suna mutunta doka. Na ji ma wani malami da an ka yi ma tambaya akan wannan, ya ce ai wannan saba wa wulatul umuri ne. Ya ce in lada kaka nema ba ta nan za ka nemi lada ba, ka je sama ka yi, ko ka je masajidul haram ka yi karatun alkur'ani, ko ga wurin ɗawafi na sama wanda ba inda an ka hana, amma dai ka bar waɗanga da an ka bar ma. Me yasa yanzu ko rauda, me yasa an ka yi canji yanzu? Da shekaru ba rauda, amma ai kowa ga kokowar da aka yi da ma keta alhormat domin ga manzo sallallahu alaihi kusa ga wurin nan, amma dibe da aka shiga da kokowa da dambe, sai malamai sun ka zauna sun ka ce wannan tsari bai yi ba. To ita ma raular shigarta a yi mashi tsari. Kaga masu ziyara yanzu an kwashe masu ma saboda ɗaya a ba masu ziyara wuri a cikin masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗannan sahu uku da an kwashe su gaba ɗaya an hana sallah ciki. Yanzu an ce a bar ma masu ziyara. Kaga yanzu mai ziyara ko yaushe yana iya shiga ya ziyara. To amma ita rauda sai an kai wannan tsari, kuma wannan tsarin a bi shi. Gaba rasar da sun ka bamu wani lokaci ƙarfe 3 na dare sun ka bamu wurin mu tattaro alhazan da sauransu, muka zo ƙarfe 3:15 muka ce ina an gama. Muka kirawo akwai ɗan Zamfara wanda su a jagororin da ka tsara aikin umra, wani Dr. Abdul Malik, yake kira yayi magana, suka ce ina aka zo aka yi ce ina duk waɗanda muka gani su yi magana suka ce ai sai dai ku je ku sake bin layi a biɗo abin nan lokacin nan ne da an ka ba ku shi za ku zuwa. To da haka dai mu kula da ka'idan nan shi yake.
Akwai wani mai tambaya. Na'am, bashi abin magana. To sai kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Sufyanu Nasir. Malam, tambaya ta ita ce ma, kamar yadda ka ce wajen tsawafin umra ana sakin ka, ana hidda kafaɗa. Shin to in an ka je tsawafin hajji har da shi ana hidda kafaɗa ko kuwa dai shi rufe kafaɗa za a yi?
Shi Iltiba'i ga ɗawafi na farko yake, wata hitar da kafaɗa sai ga ɗawafin farko, wanda ko dai ɗawafin ƙudumi ga wanda ka ifradi, ga wanda ka ifradi ko wanda ka kirani, ko kuma wanga ɗawafi na umra. Amma wancan ɗawafi na ifala in an dawo ban da shi, haka nan kuma da sauran ɗawafofa da sassaka da komai duk ba a yi gare su.
Haji Nasir, ka fahimta ko? To akramakallah.
Assalamu alaikum. Sunana Murtala A. Muhammad Akawo. Watan matsayina na baƙon Alhaji. Watan idan na zo Madina na yi niyya, maimakon Zulhulaifa na ya kamata a ce na yi niyya, sai ni niyya tun Madina na ɗaura haramina. In na wuce niyyata ta yi.
In ka bibi karatun malam kafin ka yi tambaya, niyya daban, ɗaura gyauto daban. Ina ga malam ne yau, malam ne da ya zo bayani ya ce wasu suna yawan tun Madina saboda tunanin ka samu matsala can Zulhulaifa za su yi wanka su ɗora harami tun cikin Madina. Amma in an je Madina, an je Zulhulaifa, to nan ne bayan ma ka yi raka'a biyu ta gaisuwar masallaci, in ma ka samu farilla bayan su ne aka ce an baka zaɓi biyu. Malam ce ko ka yi harama daga nan inda ka sallame ko ka yi abin nan. To ban san abin da ka tambaya ba, shin niyya daban ko harama? Ya soke mata kafin bayani.
Assalamu alaikum. Watan ina Madina, na yi wanka, na ɗaura harami bayan na gama ziyara. Kamin a hau mota sai na yi niyyar, bayan na gama ziyartar Annabi sai ni yi niyyar umra tun nan Madina. Maimakon sai na zo Zulhulaifa in yi wanka, in ɗaura harami, in yi niyya.
Watan kayi al-ihramu qabla al-miqat. Yawa kayi ihrami tun baka kai inda an ka ce ayi ba. Tun da dai manzo sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki niyya ba sai da ya je wannan wuri, kuma an hana mujawazatul miqat. Amma wasu malamai sun ce duk wanda ya tsallake miƙati ko kuma ma wanda yayi harama qabla al-miqati, akwai abin da ya hau kan shi. Don haka dai bai halatta ka yi ba a nan, amma da ka yi misali sai kan mance can Zulhulaifa sai ka yi wannan wanda ka yi, to ta yi ita niyyar ka fahimta.
Alaha alazai duk an abu. Mata akwai mai tambaya? Eh? Duk ba tambaya. To kun san abu guda ne, malam naji ya muku bayani. Ku saurara ku ji, yan uwa mata. Tambaya guda na.
In ni tashi wanga da ya biya min shi nika roƙo gafara ko kuwa?
To, Dr. Atiku, a saurara. Ta ce ita ba ta da miji. Wannan da ya tashi ya biya mata. Assalamu alaikum. Ita za ta yi aikin hajji ka hayan ba dokta. Irin ta ake so ga aikin hajji. Babu kunya, babu tsoro ga tambaya. Duk wanda ke da matsala, masu kunya da tsoro suke bata aikin su na hajji. Don haka tana cikin wanda muke sa ran za ta yi aikin hajji na ƙwarai. Dokta, ga tambayar ta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai tambaya ta ce mijinta rasuwa ya ko? Muna tambaya kika ya ai jawabi, kin gama takaba? To tunda kin gama kin ga, tunda kin gama kina aiki haji. Shi kamar yadda aka ce roƙon gafara da yafewa ga duk wanda kai malaihi.
Dala ku dan amma Nasir, ku dan saurara, dan saurara. Ku daga nan kama akwai mata ko? To ku dan daga musu. To ki saurara, za a baki ansa yanzu. Akramakallah, bismillah.
Shi neman yafewa da gafara ga wanda ka saba ma kowa da kowa. Bayan mutum da mijinki Allah ya mishi rasuwa, ke da shi dai ai sai addu'a. Shi kuma wannan da ya biya miki kujerar Makka sai godiya da addu'a, Allah saka mai da alkhairi. Kuma ai ana so shi ba ki ce to ina maka laihi ka yahi mani, na tahi Allah ya sada mu da rahama shi, kuma kai Allah ya saka ma da alkhairi. Na ji kan mai gidanki ya mishi rahama, sauran magabatan mu.
To akwai wata mai tambaya cikin maniyata mata?
Ni ko ban sa wannan ba zan faɗa ma.
Eh, faɗi, ana ji. Malam Isa.
To bismillah. Ana ji. Shin na ji an ambaci zuwa hajji batun Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke in an tashi nan gida aka niyyar zuwa waje nai, ko wajen hajji aka batu, ko an aza niyya?
Allahu akbar, ta yi tambaya mai muhimmanci. Kuna ji ko? Wannan tambayar ta malam na iya ɗaukar lokaci ya zube ilimi gare ta littafi, kuma haka ake son tambaya. Ɗazu dokta na magana cewa idan ka je za ka shiga Madina to ka yi niyyar ziyara annabi, shine take tambaya. Shin tun da nan gida za ta yi kuku sai ta je Madina lokacin da za ta yi? Shi a tambaya ta, ina fahimta haka ne ko?
Tun da nan gida in dai za ki tafi Madina, ya kamar tun da insha Allah daga Sokoto za a ci ba za mu sauka Madina. To sanda za ki Madinan nan ki yi tiƙadin ki za ki ziyarar ma'aiki su da saba ya ce wanda ya ziyarce ni bayan rasuwata kamar ya ziyarce ni da rayuwata. A wani hadisi wanda malamai ke ta magana akan shi, manzo Allah ya ce wanda ya ziyarce ni to ceto na ya zama wajibi gare shi. To duk magana za a yi dai ba mai cewa hadisin nan maudu'i ne na ƙarya, sai dai wasu maganganu. A tun daga nan an ce za a Madina, to kake ce za ki wai ziyarar Madina ya zama yawon buɗe ido, ko za ki masallaci ko za ki rana, ke za ki ziyarar mai Madina, ba haka aka ce mishi mai Madina. To wannan zai za ki samu ladan kin ziyarci mai Madina alaihi salam, kuma kin ziyarci Madina, kuma kin ziyarci masallaci, kuma kin shiga raula in kin shiga kin yi sallah. Da haka nan tun daga nan ki yanzu ma tun za ki hajji, ki ne cewa ko za ki hajji ki ziyarci ɗakin Allah, ki ziyarci manzon Allah, shikenan.
Allah ya saka da alkhairi. Da yake an samu ci gaba, in Allah ya sa an shiga jirgi, duk waɗanda za su tafi aikin hajji bayan ana Sokoto, kuna ji ku saurara. Yawwa, idan aka shiga jirgi, yawwa, kin kyauta ƙwarai, kuna majiya da sauran masu saurare, idan an shiga jirgi, to da Allah ku ƙyale ta. Yawwa, dan saurara, idan an shiga jirgi, ci gaban da aka samu yanzu, su masu jirgi suna cewa za a tashi, tunatarwa ma ta kila in ka manta karatun dokta baka yi ba, to in kana cikin jirgi za a tunatar da kai lokacin da jirgi zai tashi, kowa an rufe, an rufe kowa, an yi komi, za a faɗi da turanci kuma za a faɗi da Hausa cewa jirgi zai tashi. Kafin ma a yi wannan za a faɗa muku jirgin ku zai tashi zuwa Madina. To kaga da an faɗa ma, kaga an tunatar da kai, sai kowa ya kula zuciyar shi, insha Allah ta'ala yi ji ga abin da zai yi. Allah sa mu dace. Akwai tambaya?
Salamu alaikum.
To in ta kare ga wata nan za ta yi. Eh.
Sunana Asma'ilu Abubakar ya Kalma. Tambayar da nake, cikin ayyukan haji waɗanne a jigon ayyukan haji waɗanda in kayi daga cikin su in kayi su wani ba kai shi ba ka da aikin ka?
Masha Allah. Wannan ya yi tambaya mai muhimmanci ƙwarar gaske. Yana cewa cikin abubuwan da aka karantar tun daga rukunai da wajibai, wanne ne in ya kucce ma hajji ya lallace ko baka da hajji? Ina ga da sauran abubuwan da malam zai yi bayani. Malam Kano tambaya ce.
Hajji yana da rukunai, yana da wajibai, yana da sunnoni da mustahabbai, sannan da abubuwan da sun halatta a yi. Duk abin da aka ce ma rukuni na hajji, shi in ya faɗi hajji ya ɓaci gaba ɗai. Sai dai in wurin gyarawa ne a gyara kamar mai gyaruwa, amma wanda bai gyaruwa ya ɓaci. Abu cikin rukunin hajji wanda bai gyaruwa, tsayuwar Arfa. Idan mutum bai zo Arfa ba, kuma har dare ya ƙare bai zo Arfa ba, to hajji ya faɗi sai baɗi, shi kenan. Ba alhaji ba ne, bai hajji ba, ko da ya yi duk waɗanda rukunai baki ɗaya. Amma idan kaga harama rukuni ne, sai ya ƙetare miƙati, yammance ƙetare miƙati bai harama ba, kaga watan hajjin shi yayi dan nan sai ya harama, amma tun da ya ƙetare miƙati to sai ya yi hadaya, saboda ƙetare miƙati ya wajabta mashi yin hadaya. Amma ga ɗazuwan ga wanda ya hadaya, wanda ya yi ƙablal miƙati, shi ya yi makaruhi amma ta yi. An fahimta? In mutum ya yi kahin miƙati. To kaga wannan kenan shi tsayo Arfa shi adda wannan matsayi, amma harama kaga ita ana gyarawa. Wanda ya zo wurin ɗawafin ifala sai ya samu ya yi shi ba tsarki misali, kaga tunda yana cikin ƙasa mai tsarki sai ya sauri ya dawo ya sake. Kaga duk ana sake su, Safa da Marwa duk ana sakewa in dai ba a baro can ba. Sai dai inda haɗari yake su ma ɗaya waɗanga uku ɗin, idan an ka baro ƙasa mai tsarki ba a yi su ba, to mutum na nan cikin harama. Hajji wancan na bariyar akwai wanda ta sama haka, ya dawo da sunan sai sun zo Makka an yi jiwa, ya wuce ke da matar shi a Makka za su je su yi ɗawafi, amma sai sun ka wuce ke masauki da sunan sai sun huta, ƙarshe sun kai jima'i. Kaga wanda ya jima'i shi abin da ya hau kan shi, tunda bai gama hajji ba, hajjin ya ɓaci, wajibi ne sai ya ci gaba da shi wannan ɓataccen. Wajibi ne baɗi ko gidan shi zai sayar da gona sai ya dawo ya ranka ma Allah hajjin. Sannan kuma in ya ranka hajjin wajibi ne sai ya yanka raƙuma, ba rago ba nan, ba tunkiya ba, ba akuya ba, raƙuma. Sannan abu na ƙarshe, wajibi ne hukuma ta shiga tsakanin shi da matar shi daga sanda ya harama, a sa mai ɗan hizba ba amintacce ba ne. Da an ga yana magana da matar shi sai hukuma ta zo ta yi tsaye, da an ga za su kaɗe ta ci kai kuma can a raba su shi wanda ya kare. To yanzu wannan bawan Allah inda nika son in kai, bayan ya yi wanga laifi, ya yi wanga laifi, kaga hajji ya ɓaci, sai kuma ya taso shi ya dawo gida, dan nan bai koma yin wasu ayyukan hajji ba, kaga ya zo yana cikin harama. To duk wanda ya kace hajji ko ya dawo hajji ana bin shi rukuni, to har yanzu yana nan mai harama, sai ya koma. Domin su cikin ayyukan hajji waɗanda ba a yi nan, ba a dai ɗawafi nan, ba a yin sa'ayi nan da ya Arfa ma an san haka ne. Amma ma harama kana iya cewa in yayi harama daga nan, daga iyakun ma na Sokoto ya harama, in ya san Makka za shi ta san ba ya yi laifi, amma dai haramar shi ta yi, ita ɗai ce. To su ko wajibai wanda za a karga waɗanda kaga Ibnu Ashir ya karga su wajen da yace wal wajibatu ghairu arkani bidam arju bi rabbin hadawa kuman qadim. Waɗannan 11 ɗin nan da ya karga su ko duk wanda ya bar guda hajji ya yi, amma sai ya yi hadaya. Hadayan nan ko ita ce banda wadda hadaya ta tamattu'i wanda ta hauka Alhaji, to akwai ya sai rago ko tunkiya ko akuya ya yanka, in bai da sama da ƙasa ya yi azumi uku a can, in ya dawo gida ya yi bakwai, ko kuma can in ya daɗe ya cika bakwai can ya zama azumi 10 kenan. To duk wanda ya bar wajibi fa alaihi dam, duk abin da aka ce ba wajibi da gangan da mutum ya yi ɗawafi sai baraka'o'in nan biyu da aka yi bayan Muqam Ibrahim sai ya dawo gida, to yanzu sai hadaya. To kuma ita hadaya ba a yin ta a nan Najeriya, ko dai baɗi ka koma ko ka samu farin hannu, farin hannu ka miƙa mashi, ka sai farin hannu aka ba sako, to ka miƙa mashi ya je ya yi maka hadaya. Amma fidiya ita ana yin ta nan fansa, wanda duk ya aikata abubuwa ayyuka amma ƙanana waɗannan na mahazuratul ihram, to kaga fidiya ta hau kan shi. Wanda ya aski da gangan, ko ya cire akaifa da gangan, ko ya shafa turare da gangan, ko ya kashe farauta da gangan, ko ya ciro itace ya katso itacen harami su jaza'u akai waɗannan ya ciro, ko kuma wanda ya kashe wata dabba ta farauta kaga za a yi mai sakamako. Wanda an ka ce in ya kashe kaza To a sa ya biya kuɗin rago kuma ya hukuma bi komi ilimin shi, ko Dr. Atiku ne ba shi zai yi, sai ya kira su mala ya ce to jama'a na kashe kurciya, mi kun ka azaman? Da an ka duba sai su ce kai to ai dokta babba ne gaskiya, ya kamata a bashi sa. In sa sun ka ce
Lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Sannan kuma muna son ku alhazanmu ku riƙe, ku yi aiki da abin da aka faɗa muku da abin da aka karantar da ku, don me? Don ya zamo wasu lokal gama za su zan suna koyi da ku. Saboda haka muna godiya ga wannan gwamnati ta mai girma Dr. Dauda Lawal Dare da kuma a mataimakin shi Mani Malamin Muni Matsaman Muti, bisa ga irin jagoranci na adalci wanda suke yi a wannan jiha. A Ubangijin girman Allah ya masu jagora kuma kada ya bar su dabarar su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.